Ya ce manzon Allah ya bashi takalmi biyu daga takalminsa. Takalma ne na manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗauka ya bashi. Sai ya ce masa, ihfaz bihima Jarir, ka kiyaye wa'annan takalmi, ka kiyaye su da kyau. Dan me? Fa inna zahabuhuma zahabu dinak. Radda duk sun ka waye gari baka tare da wa'anda takalma, to baka da addini. Annabi ya miƙa mai takalmi biyu, hadiya, kyauta, ya ce mai ga takalma, amma ka sani ka kiyaye su. Ran da duk aka waye gari, ka waye gari kaga wa'annan takalma ba su tare da kai, to baka da addini, addinin ka ya tafi. Wani sako manzo Allah ida masa. Me ya faru? Wayannan takalma yana tare da su, riƙe ƙam, yana kula da su. Sadiqul Amin ya waɗa mai da sun ɓace bai da addini. Aka je yaƙin Jamal, ya yi rashin sa'a, ya samu kai ne a ɓangaren 'yan daba, rundunar Aisha, 'yan sara suka, dan takalmi ɗaya ɓace, saura kwara ɗaya. Ya dawo tare da Imamu Ali alayhi salam, amma takalmin guda ya ɓace, saura ɗaya. Dama Annabi ya faɗa mai ya kiyaye su, radda suka ɓace to bai da. Yanzu an je yaƙin Jamal na Ali alayhi salam da Aisha, ko da ya an kai guda ya ɓace, saura ɗaya. Da Ali alayhi salam ya aikai gun Muawiya, Muawiya buɗe mai Baitul Mal, ya kwaso dukiya ya basa, ya ƙi komawa gun Ali, ya koma gun Muawiya. A nan ɗayan takalmin ya ɓace. A nan Jarir ya koma a Arabiyan akan addu'an da Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya masa. Ya koma a Arabiyan bayan musulunci, kuma takalmin nan sun ka ɓace, ɗaya ya ɓace tare da Aisha, ɗaya tare da Muawiya. A wannan dalili ne da Annabi nuna masa cewa ya gane cewa kamar an bashi wani labari ne cewa ƙarshen rayuwarsa zai zamo mara addini. Sai Annabi bashi takalma kwara biyu, ya ce ka kiyaye da takalman nan, radda duk wayannan takalma suka ɓace ba su tare da kaya, to ka tabbata cewa Jarir a wannan lokaci baka da addini, addinin ka ya tafi. Ɗaya ya ɓace wurin yaƙan Ali tare da Aisha, ɗaya ya ɓace tare da Muawiya. A nan ya halaka addini ne. Kenan Aisha ta ci rabin addini ne, Muawiya narke saura, sai ya waye gari bai da addini. Jarir bin Abdullahi al-Bajali yana daga waɗanda suka yi inkarin Gadir bayan manzan Allah, suka yi nuku-nuku da Gadir gaban Imamu Ali alaihi salam. Addu'ar bawan Allah ta shafe su, ya koma Arabiyan. Bayan wannan kuma addu'ar da manzan Allah ya masa ta tabbatu a kansa.